Taro a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da sakataren gwamnati da shugaban ma'aikata tare da kusan in ce dukkan kwamishinoni. Kuma kamar yadda aka saba, an tattauna abubuwa da suka shafi ci gaban jihar Kano tare da irin hanyoyin da ya kamata a ɗauka domin a tabbatar da cewa an samu ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar Kano baki ɗaya. To bayan an gama tattaunawa a wannan taro da aka yi, wato hankalin majalisar ta fi komawa wajen inda za a ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar Kano, tare da ƙoƙarin da gwamnati take yi ta tabbatar da cewa ta daƙile wannan cuta da take a bullo da ta bullo a Najeriya, a duniya da Najeriya baki ɗaya, cutar da ake kira coronavirus. To bayan da an tattauna wa'annan abubuwa, majalisar zartarwa ta gudanar da ƙuduri kamar haka. Na ɗaya, sakamakon rahotanni da aka samu dangane da kalamai na rashin kan gado da tunzura jama'a wanda ke iya kawo tashin hankali da Sheikh Abdul-Jabbar Nasiru Kabara yake yi, majalisar zartarwa ta jihar Kano ta zartar da waɗannan ƙudurori. Na ɗaya, gaggauta rufe masallacin da cibiyar da Sheikh Abdul-Jabbar yake gudanar da harkokinsa a filin mushe ko duk wani wuri a faɗin jihar nan har sai an gama gudanar da bincike da jami'an tsaro ke gabatarwa a jihar Kano. Haka za majalisar ta umarci Sheikh Abdul Jabbar da ya gaggauta dakatar da irin waɗannan wa'azi da kalamai na rashin kan gado. Majalisar zartarwa ta sake umartar duk kafafen yaɗa labarai da kafafen sada zumunta da su dakatar da sanya karatuttuka da huɗubobi na Sheikh Abdul Jabbar domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. Majalisar zartarwa ta umarci hukumomin tsaro da jami'an tsaro da su tabbatar da cewa wannan mataki da ta ɗauka sun tabbatar da cewa an yi amfani da shi kamar yadda ya kamata. Haka za majalisar zartarwa ta sake umartar hukumomin tsaro da su ɗauki mataki na gaggawa akan duk wani wanda yake yin irin wannan kalamai marasa daɗi a faɗin jihar Kano. To dalilin wannan, kamar yadda na yi bayani, shine a tabbatar da cewa an ci gaba da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kowa ya riga ya san cewa a shekarun nan da muke ciki, kusan in ce shekaru da yawa, ba a samu tarzoma ba, ba a samu tashin hankali a jihar Kano ba. Saboda haka duk wanda zai kawo abin da zai kawo tashin hankali a jihar Kano, ina son tabbatar muku da cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta bari ba, za ta yi amfani da jami'an tsaro domin a tabbatar da cewa an ci gaba da wato zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Saboda haka ina amfani da wannan dama domin sake kira ga al'ummar jihar Kano cewa a ci gaba da gudanar da addu'o'i tare da tabbatar da cewa an zauna lafiya, an yi abubuwan da ya kamata domin ci gaban jihar mu ta Kano baki ɗaya. Da wannan nake daɗa gode muku, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Na gode.
Tsari an zo da aiki, kuma aiki wanda yake muhimmi ne a cikin wannan jam'iyya tamu. Wannan aiki shine na sabunta zama ɗan jam'iyyar APC da kuma waɗanda yake shekarunsu ya kai su yi zaɓe, shekarunsu ya kai su yi rijista da jam'iyya, Allah ya yawa da su su shigo jam'iyyar APC, su ma za a ba su dama su yi rijista. Sannan kuma wanda suke da rijista ta jam'iyyar APC, su kuma an ba da dama domin a sabunta wannan rijista. To kun ga wannan babban aiki ne, kuma aiki ne wanda yake da muhimmanci sosai da sosai. A sakamakon haka an aiko mana da jami'ai su bakwai wanda za su zo mu yi wannan aiki tare da su. Iya ta ƙasa da shugaban ƙasa sun ba wannan rijista muhimmanci ƙwarai da gaske. Shugaban ƙasa ya kira shugaban kwamiti na riko na shugabancin jam'iyyar APC, wato gwamnan Yobe, tare da mu gwamnoni, ya gaya mana cewa wannan rijista ya ba ta muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma ya ce mu gina wannan jam'iyya daga ƙasa har sama. Kuma a sakamakon wannan ya ce shi da kansa zai je mazaɓarsa domin a yi masa rijista, kuma ya gayyaci gwamnoni duka su je su rufa masu baya. Saboda haka ranar Asabar shekaran jiya kenan, mu gwamnoni da yawa na jam'iyyar APC mun je mun rufa mashi baya, ya yi rijista da kansa, kowa ya gani a faɗin ƙasar nan. Kuma shugaban ƙasa ya yi bayani, bayani cikakke, ya ce jam'iyyar APC a yanzu daga ƙasa ake gina ta, ba daga sama ba. Kuma ya gaya mana cewa duk wanda yake so ya taka rawa a gani, komai mukaminsa, ya koma akwatinsa, a nan ne za a san iya rawarsa ko rashin iya rawarsa. Kuma shugaban ƙasa ya ce mana daga yanzu babu magana ka je Abuja ka karɓo umarni ko ka karɓo wata tuta ka zo ka ce za ka zo jiha ka ba da umarni ko a ba da umarni daga Abuja. Shugaban ƙasa ya ce an soke wannan daga yanzu. Mutum ko minista ne, ko mai ba shugaban ƙasa shawara ne, ko ɗan kunji-kunji ne na ofishin shugaban ƙasa, kowa da kowa ya koma akwatinsa, ya koma jiharsa, a nan martabarsa take. To saboda haka 'yan jam'iyya, tunda shugaban ƙasa ya faɗi wannan, to kun san ya ɗau wannan aiki da muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda haka ministocinmu mun riga mun aika masu da saƙo su dawo gida su yi rijista. Sannan ga sanatocinmu duk sun dawo gida domin su yi rijista. 'Yan majalisar tarayyarmu 24 duka sun dawo gida domin su yi rijista. Sannan ga spika namu da sauran 'yan majalisar jiha, ga ciyamomi na mulki wanda za su yi hand over nan gaba, duka za su yi wannan rijista. Ga kuma ciyamomi masu jiran gado, ga kawunsiloli na yanzu da masu jiran gado, duk za su yi wannan rijista. Ga kuma advisor advisor waɗanda yake suna da mukamai a gwamnatin jihar Kano, da SA da SSSA da PA da sauransu, kowa sai ya koma akwatinsa ya yi rijista kamar yadda ya kamata. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da aka ce wannan rijista mutum da shi da iyalansa Lalle su je su yi rijista a wannan jam'iyya ta APC idan dai shekarunsu ya kai su rijista a yi zaɓe. Saboda haka mata, dama an san ku da yin zaɓe idan zaɓe ya zo. Saboda haka muna kiran mata, lallai ku fito sosai da sosai kamar yadda kuka saba domin ku yi rijista a wannan jam'iyya tamu ta APC.